Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare, ana tare da babban malamin nan namu a Sheikh Dr. Mallam Hassan Imam Sanusi Abu Ruqayya cikin karatu da zai gabatar kenan a bisa matsalar ƙabalu. Insha Allah, don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu akan lambar wayar shugaban matasa Malam Hussein wanda aka fi sani da Tawaye, 94640048. Abubakar Muhammad Aljabbari muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. A yi sauraro lafiya. Hakar mukumullahu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. To kar a ga kaman ko zan yi karatu. Alƙawarin yana nan tare da malam ainihin wato Abubakar Khamis Sharif. Insha Allah ta'ala idan ya fito za mu ɗora karatu ne gadan-gadan akan hadisan sadalu. To amma yanzu saboda akwai kamar rabin awa ta ɗan yi saura, kuma na ɗan samu kaina a cikin sukuni, nake so akan wannan rabin awar ɗan yi amfani da ita in ƙarasa karatun da ɗauko na jiya, wanda har shi kansa ma Malam Abubakar kin yayi magana akan su, ya ce ban yi magana akan hadisi Abdullahi dan Abbas ba. Kenan wannan zan yi amfani ne da wannan lokaci in ƙarasa wani karatu wanda na rage jiya, ba wai maudu'in mu ba ne na yau zan yi. Haka maudu'in yana na aje, idan ma da ya fito za mu ɗora akai. A biyo ne wajen tarwatsa hadisan sadaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yan wa abu guje, za mu ɗora ci gaba da karatunmu na jiya wajen tarwatsa hadisan kabaru da malaman musulunci suka tabbatar da babu ɗaya wanda ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana yin shi ne dai haka nan, amma ba dan ya inganta daga annabi ba. Abin da ya inganta daga manzon Allah shine sadalu. To da haka mun dakata a ƙarshen hadisi na 8, za mu tashi hadisi na 9 yau. Hadisi na 9 shine riwayan a ainihin wato Abdullahi dan Abbas. Abin da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas wanda ake dangana mai cewa yana nuna cewa kabalu daga manzon Allah take, za mu yi karatu akan wannan riwaya. A biyo mu za mu karanta ta riwayatan wa dirayatan, duka mu bayani insha Allah. A ruwayoyi sun zo wajen dangana wa Abdullahi dan Abbas cewa wato kabalu sunna ce ta ma'aikin Allah, waɗanda suke amma ba su inganta ba. Da farko an ruwaito daga Abdullahi dan Abbas ta hanyar mutum uku. Karatu muke yi wanda yake na yankan shaku, ba irin na wanda kawai su akan titi suka ga ana kabalin ba, ko kawai malaman su yi gani ko su ma suka saurbuɗa. An amsa ruwaya ta Abdullahi hanyar Abdullahi dan Abbas ta hanyar mutum uku. Mutum na farko shine Ata ibn Abi Rabah, an ce ya ji daga Abdullahi dan Abbas shi daga manzon Allah. Na biyu akwai Tawus, wancan mutumin Yaman kenan. Na uku akwai Abil Jauza. To bari mu fara ta hanyoyin kowace bi ta sanka sanka mu ga yadda aka yi ta kai ga Abdullahi dan Abbas kin kuma bata kai ba. Fuska ta farko wanda muka ce ta Ata ibn Abi Rabah. To ita wannan ruwaya a ita ma kanta wanda aka amso daga Ata ibn Abi Rabah, shi kuma ya ce daga Abdullahi dan Abbas, to ita ma ta an amso ta ta hanyar mutum biyu. Kulka jin karatun da kyau. Na farko akwai Talha dan Amaru, sannan kuma akwai Amru bin al-Harith. Kilahuma dukkan su guda biyun nan sun ce wai daga Ada'u suka ji kuma daga Abdullahi dan Abbas. Ba za mu yi sanka sanka. Amma ruwayar Talha na farkon wannan wanda ya ce ya ji daga Ada'u dan Abbas daga Abdullahi dan Abbas, ya ji daga Ada'u shi kuma daga Abdullahi dan Abbas. Ku koma ma ruwayar ta zo a cikin Sunan Daraqutni a juz'i na 2 shafi na 131, lambar hadisi na 1097, taba ta mu'assar risala kenan, yake cewa haddasana Ahmad ibn Isa ibn Sukayn, حدثنا عبد الحميد ابن محمد، حدثنا مخلد ابن يزيد، حدثنا طلحة واتو أنا طاين عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم النبي يأتي إنا معشر الأنبياء أمرنا أن نؤخر السحور ونعجل الإفطار وأن نمسك بأيماننا على شمائلنا في الصلاة. وليك محقق شعيب الأرناؤوط قال سيتي قوله حدثنا طلحة عن عطاء عن ابن عباس يتي هو طلحة ابن أمرو ابن عثمان الحضرمي قال فيه أحمد متروك الحديث. Yace da aka ce daga Ɗalha, shi kuma Ɗalha ya ce wai Adawu ya gaya masa daga Abdullahi dan Abbas. Shu'aib al-Arnaut ya ce Ahmad dan Hanbal ya ce matrukul hadisi ne wannan. Kun san hadisi matruki gab, ma'ana sa'annin juna ne da maudu'i. Yawa sa'annu ne, sa'annin juna ne da hadisin da aka ce matruki ne da wanda aka ce maudu'i ne na ƙarya ne, duk sa'annu ne, tagwayu ne. To wannan bugu na farko kenan. Kai ya haɗa dan ma'ini shi kuma ya ce da'ifun laysa bi shay, rarrauna ne ba akan komai bai hadisin shi da shi da banza duk ɗaya kenan. Wa takallama fihi al-Bukhari, Imam al-Bukhari ma yayi maganganu akan sa mara daɗi, ma'ana da'ifi ne. Haka nan Abu Dauda, haka nan Nasa'i, haka nan Abu Zur'a da Ibn Ma'in da Ibn Hibban kai dukkan su gaba ɗaya sun kai shi cikin bola wannan hadisin. Kai haddara kutunin kansa ya ba a hadisin nan. Ibn Adi haka. Ibn kuma cikin al-mawdu'at ko kuma kitabud du'afa wal matrukun na Ibn Jawzi juz'i na 2 shafi 69 tarjama 1741 ke cewa Talha ibn Amru al-Hadrami al-Makki yarwi an Ata'i wa Sa'id ibn Jubair wa ibn al-Munkadir qala Ahmad la shay'a matrukul hadith. Ana ma dai hadisin ya kala kuma matruk. Qala Ali ibn Junayd, Ali dan Junayd ya ce matrukun, shi ma matruki ne. Abu Zur'a ya ce da shi da Daraqutni da'ifun. Ibn Hibban kansa ya ce yarwi an thiqati ma laysa min ahadithihim, ba na barawo ne, yana ruwaitowa hadisi daga thiqatu kamar su dal kamar su a dan wannan ne yanzu kenan. Yace ma laysa min ahadithihim, amma ba hadisan su ba ne. He ya ce su suka faɗa, yanzu Ibn Hibban ya ce amma kuma ba su suka faɗa ba. Kai Ibn Hibban ya ce la tahillu kutubu hadisihi, bai ma halatta ba a rubuta hadisin wannan Talhan dan Amru. Kai walar riwayata anhu, riwaya ma da gare shi aka karɓa bata halatta ba illa ala wajhi ta'ajjub. To kun ji halin wannan riwaya ta farko da aka amso daga ainihin wato Ata ibn Abi Rabah daga wani dan Abbas. Kun ji malamai sun yi ijma'i gaba ɗaya, kusan gaba ɗayan su kawai duk malaman sai dai sun ce matruk matruk, shi kuma matruki tagwayu ne, sa'annin juna ne da mawdu'un. Wannan fuska ta farko kenan. To sai hanya ta biyu wanda aka kora wajen laƙawa a tsawo ɗan Abi Rabah bawan Allah bai ji bai gani ba. Ta ce maka ce hanyar Amaru ɗan Haris, shi ma ya ce wai ya ji daga Atsa. To wannan ruwa ya koma Tabarani ya kata a cikin Alkabiru, haka nan ya kata a cikin Al'ausatu, Ibn Hibban ya kata a cikin sahihinsa, dukkan su gaba ɗaya ta hanyar Amaru ɗan Haris, shi kuma daga Atsa'u, Atsa'u daga Ibn Abbas. Za mu fara daga ruwayar Tabarani, sannan mu je ta Ibn Hibban gaba ɗaya mu tarwatsa duka, za mu sanka sanka dan hanyar da Tabarani ya bi wajen ka hadisin daban, hanyar da Ibn Hibban ya bi wajen ka hadisin daban. Kowa za mu bi ta hanyar shi mu ba shi amsa tare da shaidar shi shi kansa malamin. Ga ruwayar Tabarani, ku koma cikin Mu'jamul Kabiru juz'i na farko, a juz'i na 11 kai, Mu'jamul Kabir juz'i na 11 shafi 159, lambar hadisi 11419. Ga abin da Tabarani ke cewa haddasa Ahmad bin Tahir, wato Ibnu Harmala Ibnu Yahya, sana jaddi Harmala Ibnu Yahya, sana ibn Wahab, akhbarani Amr ibn Haris qala sami'tu Ata ibn Abi Rabah قال سمعت ابن عباس يقول سمعت نبي الله صلى الله عليه وسلم يقول. كنت وتئن سرك إسنادي إنا معشر الأنبياء وكما إنا معاشر الأنبياء أمرنا بتعجيل فطرنا وتأخير سحورنا ووضع أيماننا على شمائلنا في الصلاة. To wannan ruwayar ko kallo bata halatta ba balle a yi istishhadi da ita. Wale ga cikin littafin da aka sani da Irshadul Qasi Waddani ila Tarajumi Shuyukh Tabarani, Darul Khiyan, anan Ariyat aka buga ta, matba ta Riyad ce, kuma maktabar mata Ibn Taymiyyah. Ƙarshen magana a maktabar Ibn Taymiyyah a garin Riyadh nan Saudiya za su yi takrijin wannan hadisin. Ku biyan ku ji abin da suke faɗa a wannan littafi na Irshadul Qasi Waddani ila Tarajumi Shuyukh Tabarani, shafin taka 134, tarjama ta 124. Za ku ji suna cewa Ahmadu bin Tahir Ibn Harmala ibn Yahya ibn Abdullah ibn Harmala ibn Amr bin al-Har bin Qirad Abu Abdullah Tujibi ko Tujaybi يتحدث عن جده حرملة وأنه أبو القاسم الطبراني في معجمه وأحمد بن علي بن المديني وأبو سعيد بن الأعرابي وغيرهم. Suka ce qala Ibn Adi da'ifun jiddan. Ibn Adi ya ce da'ifi ne ƙwaran gaske, yukazzibu fi hadisi Rasulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me na ga muku yan wajiya? Na tabbata za ku gaskanta ni. Ibn Adi kuma yanzu shaidar malaman Saudiya da maktabar Ibn Taymiyya, Ibn Adi ya ce da'ifun jiddan yukazzibu fi hadisi Rasulillah, rarrauna ne kuma iya ƙarya a hadisin Annabi, ƙarya yana wa Annabi ƙarya. Yan uwa, akwai bambanci tsakanin yukazzibu fi hadisin nasi, akwai bambanci tsakanin mutumin da yake wa mutane ƙarya kuma da mutumin da yake wa Annabi kanshi ƙarya. To marwayacin riwayar nan zuwa Abdullahi dan Abbas, Ibnu Adi ya ce yukazzibu fi hadisi Rasulillah, maƙaryaci ne, iya wa Annabi ƙarya. La hawla wala quwwata illa billah. Yace idza rawa, lokacin da ya ce Annabi ya ce, ya ce iya wa Annabi ƙarya. Sannan wa yukazzibu fi hadisin nasi, kai mutanen ma bai bar su ba, iya musu ƙarya. Wanda ya wa Annabi ƙarya ya za ya ji kunya wa mutane ƙarya? Yace wa yukazzibu fi hadisin nasi idza haddatha anhum. Yace wa haddatha an jaddihi an Shafi'i bihi kadayatin bawatin. Ya kawo ruwaya dama daga jaddin shi kuma daga Shafi'i da hikayoyin da suke bawatin na ƙarya. Kuma ko wannan ruwaya ma haka take yamma, wannan ma ruwaya haka take ta jaddin nashi sai amso. Yace rawa a hadithu manakir. Wa qala Ahmad ibn Hasan al-Madaini kana akzab al-bariya. La hawla wala quwwata illa billah. Ahmad dan Hasan al-Madaini ya ce kana akzab al-bariya. Wannan Ahmad dan tsayar nan ya kasance shine mafi ƙaryar talakan duk duniya. Kana yukazzibu bil kadhibi alladhi la sahilu li muslimi an yukazzibahu. Yace ya kasance yana ƙaryar da musulmi ma bai halatta yi ta ba. Maƙaryaci ne yin kan shaku. Kai wa qala Ibn Hibban, dan Hibban ya ce yarwi an jaddihi Harmala al maqlubat, yana ruwaito hadisi juyayyu daga kakansa. Yace fa man istahalla mithlu zalika, ya ce duk mutumin da ya halitta wa kansa aikata mithlu hada irin wannan, la yajuzu ihtijaju bihi wala riwayatu anhu illa ala sabil al wato i'tibar. Wa qala Daraqutni shi ma yukazzibu, Daraqutni ma ce yana ƙarya. Wa qala Haisami, Haisami ma wal Albani, yawa Albani ma ce kazzabun, maƙaryaci ne. Magana ta ƙare. Mata sana isnataini wa tis'in wa mi'ataini. Mun gama da ruwayar farko ta hanyar Adawa dan Abi Rabah, kun ji dai makaryata ne a ciki. Sai hanya ta biyu wanda aka bi wajen lalakawa Abdullahi dan Abbas ita ce ruwayar da Ibn Hibban ya ka a cikin sahihinsa. Ku biyo ni ga sahihu na Ibn Hibban, juz'i na 5, shafin takara na 67, a lambar hadisi na 1770, tsaba ta mu'assar Risala. Ibn Hibban ya ce haddathana Hasan ibn Sufyan قال حدثنا حرملة بن يحيى قال حدثنا ابن وهب قال أخبرنا عمرو بن الحارث أنه سمع عطاء واتو ابن أبي رباح يحدث عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنا معشر الأنبياء أمرنا أن نؤخر سحورنا ونعجل فطرنا وأن نمسك بأيماننا على شمائلنا في صلاتنا. To wannan hadisin yana da launi ƙwarar gaske, bai ma halatta a kalle shi ba a matsayin ihtijaji saboda al'amura masu yawan gaske. Ku biyo na al'amari na farko, a cikin isnadin hadisin akwai Harmala dan Yahaya, shi kuma ba'ifi ne. Ibn al-Jawzi ya kashi a cikin Ad-Du'afa wal Matrukun nasa, juz'i na farko, shafi na 196, tarjama ta 790. Za ku ji ya ce Harmala ibn Yahaya yarwi an Shafi'i qala Razi la yuhtaju bi. La hawla wala quwwata illa billah. Imamun Razi yanwa da farko ma ya ce ruwayar Harmala la yuhtaju biha. Ma'ana Ar-Razi yanzu Ibn al-Jawzi al-Hanbali a cikin Ad-Du'afa wal Matrukun ya ce Harmala in yi ruwaya la yuhtaju bihi, ba aka hujja da shi. Ku riƙa ji da kyau yanwa, duk wani wasu ne ma'abuta ruwayar ta Abdullahi da Masgid. Wa qala Ibn Adi fil Kamil fi Du'afa ar-Rijal. Ibn Adi shi kuma da ya zo a cikin Al-Kamil nasa, juz'i na 4, shafi na 229, maktaba ta Ibn Ar-Rushd Nashirun, tarjama ta 570, Yace Harmala ibn Yahya ibn Abdullah ibn Harmala ibn Ibrahim zuwa da ƙarshe. Yace haddathana ibn Hammad haddathana Abbas qala sami'tu yaqulu Harmala kana a'lama an-nas bi ibn Wahab fa dhakara minhu ashiya'a samijatun karihtu dhikraha. Sa'altu Abdullah ibn Muhammad ibn Ibrahim al-Farhadani an yumli alayya shay'an min hadisi Harmala fa qala li ya bunay ma tasna'u bi Harmala, Harmala da'ifun. Wannan babban malamin aka tambaye shi ba ma hadisin Harmala, yace me zaki da hadisin Harmala, ni ake da shi? Malaman musulunci ba suka ce Harmala da'ifun. Thumma amla alayya wato hadis salasata an Harmala salasatu hadisa ولم يزدني على ذلك. سمعت ابن سلم يقول أتيت أحمد بن صالح فلم يحدثني وذاك يتي وذلك أني بدأت بحرملة. Yace na je gurin babban malamin na Ahmad dan Salih domin yaban hadisi na Annabi. Yace he ki bani hadisi. Dalili ya ce dan naje na fara karatu a gurin Harmala. Yana jin labarin naje gurin Harmala ko kallon nabi ba. Yace wa man bada'a bi Harmala lam yuhaddithu Ahmad. Shi kuma wannan babban malamin hadisin Ahmad, in dai ka fara zuwa gurin Harmala ka yi karatu a gurin shi, to in ka je gurin shi bai baka hadisi, saboda mai Harmala iya da muguwar aqida, karatu a gurin shi da dai sauran abubuwa. Yace fa hamaltu kitabu Yunus wa kuntu katabtuhu an Harmala li ardiyahu bidhalika fa kharaqtuhu bayna yadayhi. Naga wannan babban malami Ahmad dan Saleh ya ki zantar da ni da hadisan Annabi saboda naje gurin Harmala. Yace ya ɗauko littafin noma da na karatu a gurin Harmala gaba ɗaya na kikkita shi a gabansa don in yarda da shi. To da haka yan uwa haka aka yi wannan babban bawan Allah Ahmad dan Saleh da ka je ka gurin shi ya zantar da kai hadisin ma'aikin Allah, in dai ka fara daga gurin Harmala to ko kallon ka baya yi. Da haka wannan babban bawan Allah wato Ibn Salim ya ce na kona na keta gaba ɗaya ne kace kace da hadisan da Harmala ya bani, duk da in yarda da Ahmad dan Saleh. Yace amma duk da wannan kin karantar da ni hali zuwa ƙarshe. To da haka yake shi wannan maturukun ne ma gurin wannan malaman. Kai Ibn Hajarin kansa ya ka hadisi na a cikin Talkhisul Habir nasa, kuɗi ba juz'i na ɗaya. Ibn Hajarin ya ka hadisi na cikin Talkhisul Habir a juz'i na farko shafin takara 405, taba ta mu'assasa Qurtuba. Bayan ya zo da hadisin sai Ibn Hajar ya ce qultu akhsha an yakuna al-wahmu fihi min Harmala. Ya ganin hadisin yace wannan hadisin raunin shi ko kuma wahamin sa kawai na shi daga Harmala ne, kawai daga Harmala ne ke tsoro. Iya ganin hadisin ya san hadisin akwai wahami, abinda aka faɗi sa na saƙon ba gaskiya bane. Ibn Hajar ya ce akhsha an yakuna al-wahmu fihi min Harmala, saboda ya san mutumin nashi. To ya zuwa ƙarshe da taƙaice da wannan hadisin kuma bayan kun ga akwai har maƙaryata a ciki, kun ga dai da halin ruwatun suke. Ƙarshe ma dai kuma shi kansa a ɗawon bawan Allah Ibn Abi Rabah wato ya ƙaryata wannan ruwaya. Ittifaƙin malaman musulunci duka sun haɗu akan Ata'u dan Abi Rabah sadalu yake. Kuma malamai suna faɗa arrawi adra bi ma'ana riwayatihi. Yawa idan rawi ya ka ruwaya sai kaga ya saba wa ruwaya da tabbas ya ga abin da ya fi ƙarfin ruwayan ne, ko kuma mansukh ya ce ko bata inganta ba. To da haka shi ya fi kowa sanin ruwayarsa rawi ba, haka malamai suka ijma'i. To a tsawo dan Abi Rabah ittifaqan baya sadalu, baya kabadu, kai sadalu yake saka hannayensa yake. Haka kenan baya da za a iya ce Annabi ya ce kuma shi ya saba. Dan Allah ya ce atamuruna nasa bi bir wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitab afala taqilun. A wani guri ce falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim, zuwa da ƙarshe. To da haka wannan shine abin da ya faru ga wannan ruwaya kenan, kun gani bata inganta ba sanadan wa matnan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. الحمد لله. ‘Yan uwa, ci gaba da karatunmu da muke yi wajen tarwatsa ruwayoyin ƙabdu, tunda ta kai yanzu ɗan izala bai iya kawowa a gabanmu ya karanta, sai dai in ban malam ko kuma ya zo riƙa ta turo littattafai far kawai ya arce, irin abin da ake cewa harara a duhu.
Ba ta magani. Dan izara ba zai ɗauko hadisin da yake sallah da shi ba, yake ibada da shi, ya tsaya a gaban mutane shi da ya kauce. To ga ruwaya wadda muke magana da ita jiya, ita ta tara. Ruwayar Abdullahi dan Abbas mun kawo ta ta hanyoyi da aka ba aka same aka dangana ruwaya zuwa gare shi, mun bi kowace sallah sallah. Za mu tashi akan ruwayar da aka amso daga Tawus al-Yamani. Al-Imam Tawus shi kuma daga Abdullahi dan Abbas, shi kuma ya ce daga manzon Allah. Ruwayar ga ta kamar haka. Imam Tabarani ya kata a cikin Mu'jamul Kabir nasa, juz'i na 11, shafin takarda kusa ma nan na bakwai, wato shafin takarda na bakwai a lambar hadisi 10,851 yake cewa haddasa mana Abbas ibn Muhammad al-Mujashi'i al-Asbahani, sana Muhammad ibn Yaqub ko kuma sana Muhammad ibn Abi Yaqub al-Karmani, sana Sufyan ibn Uyayna an Amru, wato an Amr ibn Dinar an Tawus an Ibn Abbas an النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إنا معاشر الأنبياء أمرنا أن نعجل الإفطار وأن نؤخر السحور وأن نضرب بأيماننا على شمائلنا. To wannan hadisin ya fi kowanne ma rauni, ko in ce ya fi kowanne ma matsala. Wannan da ɗan izala iya da tunani bai ma kamata bai ya sako shi a cikin mutane. Illa farko a wannan hadisin ne, yan uwa, ban ga ba ayi ishara da aka yi akan cewa za a yi kabalu a sallah. Kun ji ambatan sallah ma'ana? Laysa fi hadhihi riwaya ayyati isharati ala anna al-wad' al-madhkura fi salati كي على أن الوضع المذكور في الصلاة باب وتا إشارة لتكي منون سوى أنا وضعني أصلى كوي سوى أكي وأن نضرب بأيماننا على شمائلنا. To aina kawai sai na jin sanyi ma zan iya ɗora hannu ɗaya kan ɗaya, ba sallah ba nake ba komai ba. To yan uwa kun sha taƙaice shi wani hadisin bai ma ɓata ya mun yi wani munakashe sanadinsa ko abin da ya kama da haka. A nan kaɗai ya ishe mun yi shiru. Kuma ina ga wani hadisin wai har shine Abubakar, Malam Abubakar Khamis yake cewa wancan jahilin wancan Abu Mar ya kawo ko tsari sahihi ko me yake samun idanunsu. To a wannan hadisin da yan kun ji illa ta farko, kwata kwata babu wata ishara ma da ake nuna cewa ana sallah ana kabadu, in kuma akwai wanda ya sallah ana ya kamo, babu ma ambaton sallah kwata kwata. Sai dai ko irin me yake cewa irin wani abin da suke ce mukaddara mukaddara, to ai kaddara za a yi. Na to in kaddara ce kuma ni ma in kaddara in ce babu. To da haka a nan dai babu wata ishara ma da take nuna cewa ana yin gabalu a sallah, babu sunan sallah a nan. Wannan illa ta farko ta isnadi, wannan kaɗai ta isa mu sha dariya. Allah ya kyauta. Kai, to sai illa ta bi yanwa, illa ta bi kai kai, subhanallah. Illa ta bi da take damun hadisin shi ne akwai babban malami a cikin isnadi mai suna Amaru dan Dinare. Amaru dan Dinare babu ma wanda ya kare ta ruwa kamar kamar sa. Kuma ku sha dariya, babu ma wanda ya kare ta ruwa kamar kamar sa. Amaru dan Dinare shi zan sa zai kare ta ruwaya. Kar ku manta Amru dan Dinar shine almajirin Abdullahi dan Zubair wanda zai maka muku hadisin sadar, ya ce tabbas Ibn Zubair bai taɓa yin kawal ba, sadar yake. Shi wannan Amru dan Dinar yake kuma shi a cikin isnadin wannan. Shi ne yake gaya duniya tun da Abdullahi dan Umar dan Mas'ud yake, tun da Abdullahi dan Zubair yake yi yake sallar shi sadalu yake yi. Shi wa shi Amr dan Dinar kuma shi ne a cikin sanadin wannan. To tare da yayi itirafin cewa Abdullahi dan Zubair tun da yake in iya sallah sadalu yake, to kun san me Amr dan Dinar ya faɗa kan sallar ta Abdullahi dan Mas'ud dan Zubair? Tare da ya ce tun da yake sadalu yake, kun san me ya ce akan shi? Ku biyo ni cikin Hilyatul Awliya ta Imam Abu Nu'aym, juz'i na farko, shafin takarda 335. Za ku ji Imamu yana cewa haddasana Abubakar ibn Malik, sana Abdullahi ibn Ahmad dan Hanbali, haddasani Abbas ibn Walid
النوسي سنا مسلم ابن خالد الزنجي قال سمعت عمرو بن دينار يقول ما رأيت مصليا قط أحسن صلاة من عبد الله بن زبير ko min ibn Zubair. Tun da nake shi wa Amr ɗan Dinar ya ce ban taɓa ganin mutumin da ya kai ya Abdullahi iya sallah. Kuma shi Amr ɗan Dinar shi ya itirafi ya ce tun da Abdullahi ɗan Zubair yake bai taɓa kama hannunsa ba, sadalu kawai yake. Yan uwa, kan mu ce kun wannan kaɗai bai tara hadisi daga aiki ba. Shi Amru ɗan Dinarin da yake cikin ƙarƙashin silsilar hadisin nan shine ya gaya wa duniya Abdullahi ɗan Zubair in yana sallah sadalu yake, bai taɓa yin ƙabalu ba. Kuma sai gashi yanzu ya dawo da isnadi ingantacce iya gaya duniya wannan sallah ta sadalu ta fi kowace inganci. To ashe nan in ta inganta annabi ya yi ƙabalu shi zai Musa. Yan uwa, zai iya fifita aikin Abdullahi ɗan Zubair akan hadisin annabi? Kowa ya tabbata ba zai yi ba. Ashe ya tabbata shi annabi bai ba, ƙarya ne. Babu wanda ya ƙaryata hadisin kamar rawun hadisin. Kun yi na farko wani irin wasu irin hayaniya da ake yi kawai. Allah ya kyauta. Da hadisi da ka kalle shi, hadisin da kanshi ya kare ya nuna cewa gaskiya ƙirƙira na aka yi. Sai irin wannan mutanen hadisi da kanshi kana hararar shi, wallahi hadisin nan irin mu muna hararar shi, ni da hararar shi ma na ga hadisin da kanshi ya kama makyarkyata. Saboda ba na annabi ba ne, duk kanshi ya nuna cewa wallahi ni ma haɗa na aka yi, wallahi ban kai ga annabi ba. Da kun ji na taƙaice, ɗaya daga cikin rijalu sanad shine Amru ɗan Dinarin da kansa ya itirafi wallahi Abdullahi ɗan Zubair in yana sallah sadar yake. Kuma sai dawo ya ce wallahi ban taɓa ganin wanda ya iya sallah shi wanda take kyau kamar Abdullahi ɗan Zubair, ya yi kowa iya sallah. Kuma yanzu shine zai dawo ya ce annabi kuma iya kabaru ba irin sallah ɗan Zubair ba. To kun yi irin matsala. A taƙaice yan uwa kun illa ta biyu kenan. Illa farko ba ku manta ba, hadisin ma kanshi bai taɓa nuna cewa ana kabalu ba. Shi hadisin ma kansa bai ce ba a sallah ake yi kai kabalu. Wannan ruwa ta Abdullahi ɗan Zubair. Kenan illa farko hadisin ma ba a ce ba a sallah ake yin kabalu kwata kwata, kawai sai aka yi dai ana dukan hannu. To dukan hannu a ina? To bar aka ce an nuduri ba zai ai mai labar shi ala shi ina. Kun ga illa ta farko ba a ce ba a sallah ba, a ce ba ko ina. Ta wannan ko ina ta yayin sai in buga hannuna. Na yi sanyi in buga hannuna. Kun ji illa ta farko. Illa ta biyu, rawin hadisin ya tabbatar da sallar sadar ita ce sallar annabi, ita ce sallar da ya kowace, babu sallar da ta kai sadar inganci. Ku ce mun biyu. Sai illa ta uku. Illa ta uku. Illa ta uku a cikin isnadin ma akwai wani rawi mai suna Al-Abbas ibn Muhammad al-Mushashi'i. To shi wannan kun san ya yake majhulul hal ne ma. Majhulul hal ne. Me yake da suna ne? A kawariji ne? Nasibi ne? Irin wancan iskan wancan su suke ce musu? Ga da zuwa a Imran ɗan Hidan ko kuma irin su wancan rawi na duka shi ruwatun Bukhari ne. Eh, irin su wa suke ce mishi da Allah wannan wanda ake wa kirarin ƙaho, mai ƙahon wannan da Allah ku ta musu sunan su da Allah wannan mai ƙahon wannan kai suna za suke so ɗan shige mini. Eh, ɗaya daga cikin ruwatun Bukhari ne shi ma wannan wanda yake cewa ni wallahi na wannan san Allah tsare shi. To kenan shi ne ko ba shi bai kai kafir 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 ne, musulmi musulmi ne, Allahu alam. To shi dai Al-Abbas dan Muhammad al-Mujashi'i majhulul hal ne ma. Ko yaka cikin littafin Irshadul Qasi wa Dani ila Tarajumi Shuyukh Tabarani, shafin taka 348, tarjama ta 520. Za ku ji sun ce Al-Abbas ibn Muhammad wato ibn al-Mujashi'i Abu al-Fadl al-Mujashi'i al-Asbahani حدث عن محمد بن أبي يعقوب الكرماني وعنه أبو القاسم الطبراني في المعجمين وأبو الشيخ قال أبو الشيخ ثقة، وقال وكذا قال تلميذه أبو نعيم، وقال القطان لا تعرف حاله. ولك كما دك وقال القطان يحيى القطان ياتي لا تعرف حاله ba a san ma mai halin shi. Kawai almajiran shi da suke zagon shi suka iya cewa a'a kamo dai gaskiya mutum kirki ne, amma manyan malaman musulunci
Da suka ainihin wato mu'amalance ta suke la tu'rafu halu. Sunni za a ce ko rashidi ko khawariji ko mai suna wannan kabilun wannan firakin wannan ta kace ba san firka shi ma ta kace, wallahi alam. Allah mai iko, Allah mai iko. Wai da wannan hadisan ake cewa kuma ɗora addini, la hawla wala quwwata illa billah. A kulka biyu mu yanwa wannan bawan Allah da ya ce Aisha ta faɗa masa, ta ce da shi wato annabi ya ce ɗaya abu uku daga cikin ɗabi'un annabawa ne da gaskiya ko ɗora hannu ɗaya kan ɗaya a sallah. Kun ji Imam Bukhari ma da farko ya ce bai ji daga Aisha ba, da sauran malamai su Ibn Hajar su da su Imam Daba su Turkumani su wato Hafizul Zahabi su waye da sun tabbatar bai ji daga Aisha ba. Kun ga an illa ta farko, bai ji daga Aisha ba. Kuma ga abin da Imam Ibn Jauzi ya ce, Abu Hatimin da Abu Zur'a dukkan su gaba ɗaya sun ce kazzabun makaryaci ne, kana yafta'ilul ahadisa jiddan, ya kasance mutum ne mai kirkirar hadisai ƙwarai, ba wai shakka ba suke. Kana yafta'ilul ahadisa, yana kirkirar hadisai dan na ƙarya. Zai shiga ɗaki kawai ce iwa ne ya gaya kuma ƙarya yake. Kun ji yanwa shine wani ya rotar ga Aisha. Ku karanta yan wahabiya su gani, ku ce wa yan wahabiya su buɗe Abdu Awal Matrukun ne wani Jauzi ya ce jiddan kuma fil irja har kuma sana a cikin murji'anci ma kuma la hawla wala quwwata illa billah. Ah, to dan uwa wannan shine abin da ya rataya ga wannan hadisi na Ummul Mu'minin da ake jingina mata. Kun ji ƙarya aka mata. Dama mutumin ya saba ƙirƙira hadisan ƙarya, sannan kuma bai taɓa ji daga nan Aisha ba. Daga cikin wanda suka tabbatar haka Imam Bukhari yana ciki da sauran malamai. To wannan ruwaya na Aisha kenan, ita wannan dama wato karamar alhaki ce, bara mu fice ta, ta gama ita wannan duk hanyoyin ta mun fito su gaba ɗaya ƙarya ne, ba a ga bata huɗu ba. Sai hadisi na 10 yan uwa. Hadisi na 10 shine wanda aka dangana wa Nana Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha wa ardaha, wanda wannan hadisi Imam Daraqutni ya fitar da shi a cikin sunanikinsa, Imam Baihaqi ya fitar da shi a cikin Sunan Kubra ta hanyar Daraqutni. Haka Bukhari ya ka hadisin a cikin At-Tarikhul Kabir. Mu muna haɗa muku ruwayoyi ne gaba ɗaya inda ya fito, dukkan su kuma ta hanyar Muhammad dan Abana, Muhammad dan Abana al-Ansari shine ya ce Aisha ta faɗa. Bala mu ɗauki lafazin Baihaqi da fari nafsuhu, kamar yadda a cikin Sunan Kubra na Baihaqi juz'i na 2 shafin takarra 405 lambar hadisi 2330 daidai. Akbarana Abubakar ibn al-Haris al-Faqih, wato an ba'ana Ali Ibn Umar al-Hafiz shine Daraqutni kenan, sana Abdullahi ibn Muhammad ibn Abdul Aziz, sana Shajja ibn Makhlad, sana Hushaym qala Mansur حدثنا عن محمد بن أبانا الأنصاري عن عائشة رضي الله عنها قالت: ثلاث من النبوة: تعجيل الإفطار وتأخير السحور ووضع اليد اليمنى على اليسرى في الصلاة. ولك محقق محمد عبد القادر عطاء ميتي محمد محققا حديثنا cikin Sunan Kubra na Baihaqi. الشيخ المحقق محمد عبد القادر عطاء يتي قال ابن التركماني، ابن التركماني يا فلا cikin جوهر النقي يتي ذكر صاحب الميزان محمدا هذا، أي محمد بن أبانا. يتي صاحب الميزان يا أنبتا من وأن محمد da yake cewa yaji daga Aisha. Waye sahibu mizan? Shine Zahabi. Yace wa zakara lahu هذا الأثر وحكى عن البخاري قال لا يعرف له سماء من عائشة. Yace malaminmu mai mizanul itidal shine Zahabi ya kawo hadisin nan a cikin Lisanul Mizan. Bayan ya kawo hadisin yayi rafa'in hadisin zuwa ga Bukhari, yace he Bukhari da kansa yace la yu'rafu lahu sima'un min Aisha, kwata kwata bai taba ji ba, a san ba ma ya taba ji magana a gurin Aisha. Wannan mutumin bai taba ji daga gare ta ba. Hadisi nan makaɗo'i. Kun ji illar farko ta hadisin? Wannan bawan Allah Bukhari yace bai taba ji, la yu'rafu lahu sima'un min Aisha, ba a san ba ma ya jirga Aisha, wannan ba wanda ya san ya jirga Aisha.
Qultu, an nake cewa huwa kama qala al-Bukhari. Da haka mu koma cikin at-Tarikhul Kabir, dan wani zai ce a to ya magana take, ai ta hutu ga hanyar Bukhari. Sai da kai na san ta Bukhari ma, dawo cikin Tarihul Kabir, da ni hanyoyi gaba ɗaya ko ta hina ba na ratsa lungu lungu. Juz'i na farko, Tarihul Kabir, shafin takarda 136, tarjama ta 47. Zaka ji ya ka hadisin, ya ce wa qala la yu'rafu li Muhammadin sima'uhu min Aisha. Haka Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya ka hadisin a cikin Talkhisul Habir, shi ma ya ce ƙwarai hadisin nan gashi ya tarwatsa shi daga aiki. Ibn Jawzi a cikin Ad-Du'afa al-Matrukun, juz'i na 3, kuna ji na? Ku dawo Ibn Jawzi a cikin littafinsa Ad-Du'afa wal Matrukun, juz'i na 2, shafin takara 37, tarjama 2861. Mai Ibn Jawzi ce Muhammad ibn Abana an Aisha wa an Hisham bin Abdullahi qala Abu Hatim wa Abu Zur'a ar-Raziyani kazzabun. La ilaha illallah. A sai hadisi na 11, yan uwa, wata ruwaya wanda take mai abin dariya. Wai Abdullahi dan Zubair wanda aka yi tufakin ya sadalu, ku za ku je kare da zarin guma shi. A daga Abdullahi dan Zubair, wanda wannan hadisi Imamu Abu Dauda ya kashi a cikin sunan ɗinsa. Ku leƙa Sunan na Abi Dauda, juz'i na 2, shafin takarda 69, lambar hadisi 754, yana cewa haddasa Nasr ibn Ali akhbarana Abu Ahmad عن الأعلى ابن صالح عن زرعة بن عبد الرحمن قال سمعت ابن الزبير يقول صف القدمين ووضع اليد على اليد من السنة. إلا تفرقوا كنا. To yan uwa, wannan hadisi ba shi mun je ko ina ba, ku leƙa muhaqqiqan hadisin Shu'aib al-Arnaut, ƙarƙashin hadisin me ya ce? Isnaduhu da'ifun. Ni da yan izala zalika hada ko suna gabza hadisin na ƙasa. Al-Arnaut ya ce isnaduhu da'ifun, hadisin nan isnadin shi bai inganta ba, lallauna ne. Dan mi ya ce Zur'a ibn Abdurrahman lam yarwi anhu ghayr al-Ala ibn Salih wa Malik ibn Maghwal wa lam yusiqu ibn Hibban. Yace wannan Zur'an dan Abdurrahman babu wanda ya ruwa a gurin shi in banda Ala'u. To kun san Ala'u wannan ma yake a gurin malamai kun duk gurin ra'ifi. Amma za mu koma shi kan shi, bara a ƙyale shi bayan zubai, bara mu yi ta Zur'an kawai. Zur'an da ya zirga, da ya zazzarga, wanda ya zargawa Ibnu Zubair magana wannan Zur'an nan za mu zargo shi, ma ku biyo mu zargo Zur'a. To Zur'a zurga zararƙata, ku biyo ni yan wa. Qultu ana ke Zur'a fa matrukul hadith ne. Ku dawo Ad-Du'afa wal Matrukun na Ibn Jawzi, juz'i na 1, shafin takarda 293, tarjama ta 1268. Ibn Jawzi ce Zur'a ibn Abdurrahman ibn Zubairi rawa anhu baqiya, qala al-Azdi matrukul hadith. Kun ji? Ku koma cikin Ad-Du'afa wal Matrukun, qala al-Azdi matrukul hadith. Wani ba Allah ne yake cewa wa Ibn Zubair ya ce wai ɗora hannu kan iya cikin sunna. To kun ji wannan suke cewa matrukul hadith ne. Da haka kenan kuma kun san abu sa ka'idar malaman hadisi ma, wannan hadisin ya tashi daga aiki na Zur'a. Ko ba komai Zur'a na farko dai kun san matruki ne, sannan da'ifi ne, a taƙaice matrukul hadisi ne. Sannan kuma ya sabawa man huwa awsaqu minhu bittifaqil ulama. Idan ruwatu suka haɗu ga siqatun kuma ga awsaqu minhu, ana yadda na siƙa a ɗauki na awsaqu minhu. To shi wannan ba ma siƙan ba ne, maturuki ne, kuma sai sabawa ruwayar siƙa wanda Imamu Amru dan Dinar wanda ya karɓo ruwayar cewa Ibnu Zubair shi kuma sadalu yake. Iya daga cikin mutanen da ku leka cikin Taqribut Tahzib wanda ya karanta ta. Ibnu Hajarin kafin ya shiga cikin karatu sai da ya kawo wasu ka'idodi. Ibnu Hajarin al-Asqalani a cikin wato Taqribut Tahzib ya ce akwai mutanen da idan na zo ne su sikancinsu sun fi ƙarfin ka ce masa sika, ausuƙin nasu ne, su sun fi kowa sikantuwa.
Yace shine idan nazo zaka ji na yi musu kinaya, ko in ce sikatun sabtun, ko in ce sikatun sikatun in yi ta faɗi. Ya ce to in ku ga wannan to ƙarshen sika kenan, ba yi da madafa wannan, in dai ba sahabi zaka ce ba to ƙarshen magana ne shi wannan, shi daga shi kiɗan tashi. To Amr dan Dinar ku koma tarjama za ku ji malamai in sun zo gurinsa ba sika ba kawai suke cewa sikatun sikatun, haka suke haɗawa gaba ɗaya su wuce, ko sai sikatun sabtun ya fi ƙarfin ka ce mai sika kawai. Ya ci karo ruwa shi ta ci karo da tambaturuk, za ta haɗu, ‘yan uwa za ta haɗu. To haka abin ya faru yake, eh haka abin yake. To kai Ibn Hajar ma da ya mu koma Ibn Hajar ma me yace akai a cikin Lisanul Mizan nasa, juz'i na 3 shafi 495, tarjama 2201. Zur'a ibn Abdurrahman Az-Zubaydi yace shaykhul laqa la wato shaykhul libaqiya matruk wal khabaru batil intaha. Yace wallazi qala fi ibn Abdullah majhulun huwa Abu Hatim, wa zada shaykhun da'if al hadith wa nasabahu Zubaydiyyan, wa ibn Abdurrahman qala anhu azdi matruk al hadith wa nasabahu shima wato Zubaydiyyan. Wa zahiru yace annahuma wahid, mutum ɗaya ne ake canza suna. Ibn Hajar ya ce duka dai a taƙaice dai kawai maturuki da na kula da shi. Ay wahidun tasahafa ahaduhuma zuwa ƙarshe. To wannan hadisin ta fuskar farko kenan kun gani ta isnadi bai inganta ba, malamai sun tabbatar da maturuki ne kuma ya saba man huwa awsaqu minhu. Wannan isnadi kenan, kai matanin ma bai inganta ba minan sunna kuma a ce wad'ul. Kun ji isnadin hadisin kuma yake ku tsaya ku ji tarkibin larabcin hadisin ma bai yi ba, tsiyar ƙarya kenan. Tarkibin larabcin hadisin wai wadu'ul yadi alal yadi min safful qadamaini da farko yace, ku ji tarkibin larabcin ba wani gaugaɓa larabci, wai safful qadamaini kuma wadu'ul yadi alal yadi min sunna. Safful qadamaini ma'ana wai diga-diganka duka haɗe su a guri ɗaya in za ka yi sallah. ‘Yan uwa, safful qadamaini ma'ana safful qadamaini, qawluhu safful qadamaini suna ay iktiranur rijlaini, ka rubanya ƙafafunka gaba ɗaya biyun ka sallah. In wa kuma a duk duniyar musulunci wa ake haɗe ƙafafun sai ya sallah yanzu? Sai dai ba kaɗan bubbuɗa dai kaɗan ko kaɗan matsi kaɗan, amma ba za ka haɗe ba cif. To shi ta iktiran shine safful qadamaini, iktiranur rijlaini, wai mutum ya rubanya ƙafafun shi guda biyu zai sallah. Wa ya taɓa yanwa? Ko ya zala ku taɓa yi? To ba suka ce sanadin rubabbe, matanin rubabbe. Da haka wannan ba na ɓata kai na lokaci ba, ga Shu'aibu Arna'utu ma kawai zan haɗa da ku. Al-Arna'utu yana cewa Shu'aibu al-Arna'utu da ya zo kan ƙashin hadisin me yake cewa? A yace wa amma qawluhu saful qadamaini min as-sunnah fa yukhalifuhu ma akhrajahu an-Nasa'i fi al-Kubra wal Bayhaqi min tariq Abi Ubaydah ibn Abdullah bin Mas'ud annahu ra'a rajulan saffa bayna qadamayhi ya'ni fi as-salah fa qala aqta as-sunnah. Yace ya za a iya cewa mutane wai annabi ya ce, wai Ibn Zubair ya ce wai saffar qadamai min sunna. Yace wannan ya saba abin da ya inganta daga Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud tarjuman al-Qur'an. Yace tarjuman al-Qur'an ya ga wani ya haɗe kawahun shi iya sallah, yace kai akhta sunna, kabar sunna, maza dawo buɗe. Ya zuwa dai ƙarshe sai kala bai haƙi hadisi Ibn Mas'ud Ibn Zubair Mansur wa hadis Abi Ubaidata an abihi mursal wa qala sai أبو عبيدة لم يسمع من أبيه. قلت وأما قول باقي حديث ابن الزبير موصول نعم، وكان زرعة بن عبد الرحمن راوي الحديث عن ابن الزبير اختلفوا فيه، فمما يقول إنه مجهول لا يعرف، ومما يقول بل متروك الحديث ولم يسقوه ابن حبان، وابن حبان معروف عند العلماء بالتساهل. وأما أبو يزوى دي أتكسر يوم حتى أسكن صحيح البخاري، Imam Bukhari ya ƙaryata matanar ruwaya wannan domin babu ya buɗe a cikin sahihinsa mai suna babun ilzaqul mankibi bil mankibi wal qadam bil qadami fi safi. Wa qala Nu'man ra'aytu ar-rajula minna yalziqu ka'abahu bi ka'abi sahibihi fa dhakara hadisi ya ka hadisi hannu ana suwaye da sauransu.
Da haka sahabban annabi abin da inganta bisa ittifaki kafafunsu da kafafunsu haɗuwa suke, digadigansu, haka nan kafaɗinsu haɗu. To in aka bi wannan ruwaya ta wancan zur'a yake zurga kuwa da ya ce taɓe taɓe ƙafafu ake, da ka zo ka haɗe ƙafafunka a guri ɗaya, ya za in haɗe na naka guri ɗaya? Yan uwa zai yiwu ka je za ka yi sallah, da ka je tsayawa ka haɗe duk ƙafafunka a guri ɗaya cif, zan iya haɗa nawa da naka a guri ɗaya lokacin? So kana zan yi a cikin naka? Kaga ba zai yi ba. Faɗin jikinka da nauyin jikinka, tunda ka matse ƙafafunka yadda wata ruwa ta nuna, ba zai yi ba ni in haɗa na da naka kenan diga diga. To sahabban annabi bisa ittifaki haɗa diga digan su kenan ko tunda suna haɗa diga digan su kamar da annabi ya ce almankibu bil mankibi wasaqu bi saqi, kenan ko budawa suke. Wannan ruwayar matanin ta ma ta shiga aiki, kar ma a kalli isnadin, ko balle isnadin ma maturuki ne. A hadisi na 12 daga cikin hujjojin yan kabalu ita ce ruwayar Gudayf, ko ka ce Gudayf bi ta, Gudayf ko ka ce Gudayf ibn al-Haris. Sunan ma dai an rasa ya za a yi a kama sunan nashi ma kansa an samu matsala. Wannan hadisi al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba ya kashi a cikin musannaf, haka ne Imam Bazzar ya ka a cikin musnad kinsa, Tabarani ya ka a cikin wato mu'jaminsa, dukkan su ta hanyar Yunusa dan Saifu dan Haris dan Gudaifu, ko kuma Gudaifu dan Haris, kai anil Haris ibn Gudaifin kai. Sai dai shi Bazzar a cikin ruwayarsa ya ce Yunus bin Saif ibn Haris Ibn Ziyad al-Abi Rahamin عن العرباض ابن سارية فذكر حديثا بهذا السياق كنا أتقيت تو أتقيت دي ولم يذكر فيها أما شيء ما أما وضع لي من على في الصلاة كتا كتا ما ثم sannan sai yake cewa la na'lamu huwa an ibad illa bi hadha al-isnad wa Yunus wal Harith la a'rifuhuma. Yake cewa ni dukkan ma bai san su gaskiya, shi da kansa illan tarwayar. To bara mu ɗauki ta Abubakar dan Abi Shayba, ita ce ta sarraha. Abubakar dan Abi Shayba Ibn Abi Shayba cikin musannaf kin sa juz'i na biyu shafin takarda 308 lambar hadisi 3957 yake cewa حدثنا أبو بكر قال حدثنا زيد بن حباب قال حدثنا معاوية بن صالح قال حدثني يونس بن سيف العبسي عن الحارث بن غطيف أو غطيف ابن الحارث الكندي شك معاوية قال مهما رأيت نسيت لم أنسى رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ويده اليمنى الإسراء يعني في صلاته. محقق الشيخ أسامة بن إبراهيم أبو محمد ميتي yace Gutaifu ɗan Harisu ko kuma Gutaifu ɗan Harisu, yace ikhtalafa fi ismihi wa fi suhbatihi, akwai matsala cikin sunan shi ma, sannan kai akwai matsala ma kai anya sahabi ne kai ba sahabi bane. Hadisi ce annabi ya faɗa yace amma wa qad farraqa al-ba'd bayna Gutayf fa asbata lahu suhbatun wa Gutayf ibn Haris qala innahu tabi'iyyun. Yace amma wa fi isnad al-hadith aidan Yunus bin Sayf وهو شبه مجهول إلا أنه قد روى عن دار قطني توثيقه فلينظر والله أعلم. أما الحافظ ابن حجر أتكن تهذيب التهذيب جزء نتقص كي شاف انتقل 225 طبعة مجلس دائرة المعارف النظامية في الهند ترجمة 459 ذاك يأتي غطيف ابن حارث ابن زنيم السكوني الكندي ويقال الزماري أبو أسماء الحمصي مختلف في صحبته. يتي gaskiya ba tabbasa habib annabi bane, akwai matsala. Yace rawa an Bilal mu'azzin rawa anhu ibnuhu Ghiyab Iyad ibn Ghudayf ibn Haris lahu suhbatun wa qala fi ibn Sa'ad yati fi tabaqati al-ula min tabi'i ahli sham, tabi'i ne kawai. Yace lalle tabbas Ibn Sa'ad ya ce ba sahabin annabi bane ma, tabi'i ne daga cikin kuma mutanen Sham su Mu'awiya kenan. Yace ba ma shi ba, Ijli ma kansa wannan. Fa qala al-Ijli Ghudayf ibn Haris shamiyun thiqatun, tabi'i ne mutumin Sham. Kun ji ma ba ma sahabi bane. Ijli ma kansa ya ce gaskiya mutumin Sham ne, ba wani sahabi bane, kawai shi dai thiqa ne dai.
Dara Qutni ma ce siqatun, ma'ana ba sahabi ba ne. Yanzu Ibn Hajar mai uwa, Ibn Hajar ya ce Dara Qutni ma ce ba sahabi ba ne, wallahi bai ga annabi ba, ƙarya yake, shi ne siqa ne dai min ahli Sham. Ibn Hibban ya kashe a cikin siqatu. Kun ji Ibn Hibban ma ya ce ba sahabi ba ne, tabi'i ne. La ilaha illallah. To ga Sauri, wani ka kirgawa nawa kula kula ƙirga malama. Sufyan Sauri ma ya ce kai, shi kuma sauran hadisi ma aka lafiya hadisu Gudayf ibn Haris huwa wahamun. Sufyan Sauri ya ce hadisin nan kai wahami ne gaskiya, ba hadisin annabi ba ne, dan bai ga annabi shi ba, kwani annabi ya faɗa ƙarya ne, hadin ba ba zamanta ba, na taɓa gani. Ya ce bai ga annabi ba. Sauri ya ce fi hadisi Gudayf ibn Haris huwa wahamun, ba daidai ba ne. Ni kuma a nake cewa a hadisin ma kansa akwai ittirabi a cikin matanin, wanda ittirabin ma kansa yana tabbatar da ruwayar ba ta annabi ba ce. Duk da malamai kun tabbatar ba ta annabi ba ce, ni ma ga abin da na tsinkayo. Na ce na farko shine akwai matsala ma akan sunansa, wasu sun ce Gudaifu, wasu sun ce Gudaifu. Kun yi matsalar farko kenan. Matsala ta biyu a cikin isnad akwai Yunusa ɗan Saifu. Shashin malamai sun ce shine Yunusa, wasu kuma sun ce a'a ba haka ba. Wannan ittirabin ya tabbata a gurin malamai wajen sunan wa'annan, wato wannan bawan Allah kansa an samu matsala. An samu matsala ba karama ba, galibin matsala tsakanin malamai. Da haka su kuma malamai sun tabbatar da matsalar isnadi ma kanta tana ittirabi na isnadi yana ba'afa hadisi. Ga abin da yake a ƙasa shi ne. Ya zo a ruwayar Imam Tabarani da ya kawo shi ta hanyar Ibn Wahab. Shi ko Ibn Wahab ya ce akwai Abu Rashid al-Hubrani, shi kuma ya ce ta hanyar Yunus bin Sayf wal Haris ibn Gusayb wa ga lafazin nasa. Tabarani ce haddathana Umar ibn Abdul Aziz ibn Maqlas حدثني أبي عن ابن وهب عن معاوية بن صالح عن يونس بن سيف عن أبي راشد الحبراني عن حارث بن غضيف قال ما رأيت زوا ذكره. Don haka yan kun samu matsalar da aka samu. Shi Tsabarani ce kai akwai Abu Rashidin tsakanin wannan gurin, akwai Abu Rashidin wa al-Hubrani tsakanin Yunusa dan Saifin da Haris. Shi kuma a wata ruwayar ta Imamu Abubakar dan Abi Shayba ya ce a'a babu. Shi ko Tsabarani ce a'a akwai. Ibnu Hazm ya ce a'a akwai Rashidin Hubrani. To aka ja wannan matsala. Sai muka ce to duk ku bar mu wannan rigimar ta ku malamai. Kai ka ce akwai ƙarin mutum, shi ya ce akwai babu. Kai Tabarani ka ce akwai, shi Ibnu Abu Shayba ya ce babu. Sai in ce da ku duka mu dawo cikin Baiƙuniya ta raba mu gardama yan uwa. Mai Baiƙuniya ya ce wa zu ikhtilafu sanadin aw matan mutsaribun inda uhailil fan. Akwai ta hakikin Baiƙuniya kamar da yake ni ma ina da shi a wuri na gari nan. Ta hakikin shi na Dr. Falih ibn Muhammad ibn Falih as-Saghir a ta'alikin da yau manzo ne Baiƙuniya yace abinda ma da yake nufi wa zu ikhtilafu sanadin aw matan, yace ma'anarsa qad yukhalifu fi sanadi wal matni, ana iya samun saɓani a cikin sanadi ko a matani. Misali ya ce ga misalin shi, an yi ce ahadul musannafaini, ɗaya daga cikin malami masu wallafa littafi musannafatu kenan, wayarwi hadisan ya ka hadisi, thumma ya'ti musannif akhar wayarwi hadisa nafsuhu, sannan wani musannifin shi ma ya ka hadisin kuma irin shi ne dai. Ku riƙa bin magana da kyau. Yace walakinahu qaddama fil isnadi aw akhara fihi aw zada aw naqasa, sai a samu ɗaya ya ƙara a cikin isnadin ko kuma ya rage. Yace haka na a cikin matani ma ana samun wannan. Yace to duk lokacin da kaga an samu matsala tsakanin malamai, wani ya ƙara namiji, wani kuma ya rage, wani ya haɗa, wani ya rage, yace to wannan hukuncin hadisin nan da'ifi ne bittifaq.
Alhamdulillah yan uwa, an saurari karatu kenan tare da maulan nama Sheikh Mallam Hassan Imam Sanusi Abu Ruqayya. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu akan lamba 994 64 00 48. Mu haɗu a zamana.